وإذ قال إبراهيم رب أرني.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Al'allamatu Badruddin Al'aini, ɗaya daga cikin malaman da suka yi sharhin Sahihul Bukhari, Allah ya ji kansa. Al'allama Badruddin Al'aini a cikin littafin nasa Umdatul Qari, mujallar na 15 shafi na 366. A cikin Umdatul Qari, mujallar na 15 shafi na 366. Yace zakaral mufassiruna, malaman tafsiri sun yi bayani game da ita wannan aya ta 260 ta suratul Baqara. Allah maɗaukaki ya ce wa iz qala Ibrahim, ka ba su labari lokacin da Annabi Ibrahim yayi addu'a, rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ka nuna min yadda kake raya matattu. Qala, sai Allah ya ce, awalam tu'min, ashin baka yi imani ba ne kake wannan tambaya? Qala bala, Annabi Ibrahim ya ce hakika na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, na yi wannan roƙo ne saboda zuciyata ta ƙara samun natsuwa. Malaman tafsiri sun yi bayanin dalilai da dama waɗanda suka sa Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a. Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ka nuna min yadda kake raye matattu. Me yasa Annabi Ibrahim ya buƙaci a nuna masa? Me ya dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya roƙi Allah Maɗaukaki ya nuna masa yadda yake tada matattu? Daga cikin dalilai waɗanda malaman tafsiri suka yi bayani, a lokacin da Annabi Ibrahim ya haɗu da Numurud la'anahullah, wannan takadarin sarkin, lokacin da ya haɗu da shi, Annabi Ibrahim ya ce, rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, Ubangiji na shi yake rayawa kuma shi yake matarwa. Numurud ya ce, a'a, ni ma ina iya rayawa kuma ina iya matarwa. Lokacin da aka yi wannan muhawara, ahabba an yataraqqa min ilmi al-yaqin ila ayni al-yaqin. Annabi Ibrahim sai yayi sha'awar iliminsa ya wuce abin da ya sani game da al'amarin Allah Maɗaukaki. Ya sani lallai Allah shi ke rayawa kuma Allah shi yake matarwa, amma yana son iliminsa ya samu ɗaukaka ya wuce wannan haddin. Wa ayyara zalika mushahada, ya gaya wa Numurudu cewa Ubangijinsa shi yake rayarwa kuma shi yake matarwa, amma yana son ina ma a ce ya iya ganin yadda Allah yake rayawa yake matarwa ƙiri-ƙiri, ina ma a ce ya iya ganin haka. Faƙala shi ne sai ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ce, rabbi, ya Ubangiji, lokacin da muhawara ta auku tsakanina da Numurudu, na tabbatar da kai ke rayawa kuma kai ke matarwa. To iyakar ilimi na kenan abin da ka bani labari, ba ni da wata masaniya a kai sai abin da ka faɗa min. Yanzu abin da nake da buƙata wajen ka Allah, arini kaifa tuhyil mauta, so nake ka nuna min ƙiri-ƙiri in gani ya kake ka raya matattu. Al'allamatu Badruddin al-Aini ya ce, kama anna al-insan ya'lamu shay'a wa yatayaqqanuhu, mutum ne zaka ga ya san abu ya tabbatar da abin, walakin yuhibbu an yarahu ayyanan, amma kuma duk da haka mutum yakan so ya ga abin kiri-kiri. Babu dan adam, ko mu ce mawuyaci ne ka samu dan adam wanda bai yarda da cewa akwai aljani ba. Amma inda Zaka bincika zaka taras mafi yawan mutane ba su taɓa ganin aljani ba, kuma da zaka tambayi mutanen mafi yawa zaka samu sukan so a ce ina ma sun ga aljanin don su tabbatar da yadda siffarsa take. Don haka akwai bambanci tsakanin ilmul yaqini da ainul yaqin. Ka san abu da kuma ka tabbatar da shi abu ne, abubuwa ne daban-daban. Na biyu, Annabi Ibrahim ya buƙaci Allah ya nuna masa yadda yake raya matattu don yana son ya samu ƙarin ilimi, ilimin kaifiyati jam'i ajza'il mauta, ilimin yadda Allah yake tattara sassan matattu ba da tafriqiha bayan sun rarrabu, wattisalil a'sab, yanda Allah yake hada jijiyoyi, wal juludi ba'da tamziqiha, Allah yake hada fatan jiki bayan sun kekkece. Don haka yasa ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji ka nuna min yadda kake raye matattu. Farada an yajma'a baina ilmi al-yaqin wa ayni al-yaqin wa haqqi al-yaqin. Tabbas tana zuwa da mataki guda uku. Akwai ilmul yaqin, sannan ainul yaqin, na ƙarshensa shine haqqul yaqin. Ilmul yaqin shine ka san tabbas, ainul yaqin ka ga tabbas, haqqul yaqin kuma kana da gaskiyan tabbas. Waɗannan matakai guda uku na ilimi, babu shakka kamar yadda al'allamatu Badruddin al'aini ya faɗa, malaman sunna da dama sun faɗi. Kamar misali Muhammad bin Salih al-Usaimin a tafsirinsa mujallal na 3 shafi na 303 ya ce inna ainal yaqini aqwa min khabaril yaqin. Ganin yaqini yafi labarin yaqini. Ka ga yaqini yafi a ce an baka labarin yaqini. Yace dalili saboda Annabi Ibrahim ya roki Allah ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yadda kake raye matattu. Li'anna Ibrahim alaihi salam indahu khabarul yaqin. Babu shakka Annabi Ibrahim yana tare da labarin yaqini, yana da labari na yaqini, wato labari na tabbas, bi anna Allah qadirun, ya tabbatar da cewa Allah yana da ikon tada matattu. Annabi Ibrahim ya san haka, annabin Allah ne. Lakin yuridu ainal yaqin, amma Annabi Ibrahim yana son ya samu ganin yaqini, labarin yaqini ba kamar ganin yaqini ba. Don haka hadisi ya zo daga manzon Allah wanda al-Imam al-Hakim ya inganta a cikin al-Mustadrak mujallad na 2 shafi na 380, laysa al-khabaru kal mu'ayana. Abinda Bahaushe yake cewa gani ya kori ji, ka ga abu ya fi a ce ka ji. To Annabi Ibrahim ya ji, ya sani, ya kuma tabbata Allah yana da ikon da matattu. Amma tun da suka tsaya muƙabala da kafiri, waye Allah ka? Yace Allah na shi ke fito da rana ta gabas ya mai da ita ta faɗi ta yamma, kai kuma fito da ita. Ya gaya masa cewa Allah na shi ke rayawa, shi ke matarwa. Annabi Ibrahim ya faɗi haka, amma bai taɓa gani ba. Ya dai faɗa ne ko? Ko kai yanzu ka yadda Allah ke rayawa, Allah ke matarwa, ka yadda, amma yardanka khabaru bi yaqini ne, labari ka samu, baka taba gani ba, bi ma'ana gani na yaqini, tabbacin gashi nan Allah yana yin abun. To fa ka san annabawa suna da kosawa. A wannan lokaci sai Annabi Ibrahim yayi sha'awar ina ma a ce lokacin da ya tsaya muƙabala da wannan kafiri yana da hujjar da tafi ƙarfin khabarul yaqin, yana da hujja ta ainul yaqini, ya ga abin tabbas Allah yana raya matacce. Shi yasa malamai suke cewa ka gani ya fi a ce ka ji, laysal khabaru kal mu'ayana. Malam ya ce wa qad zakara al ulama wa anna al yaqina thalatha darajatin. Malamai sun ce shi yaqini yana da daraja kashi uku, yana da martaba uku. A ce ka gani wani nau'i ne na ilimi, ka sani shine khabarul yaqin. Amma ainul yaqini ka gani, ka sani da ka gani da kuma ka tabbata da bambanci. Waɗannan su ne matakai guda uku na ilimi. Kulluha mawjudatun fil qur'ani, kuma dukkan su akwai hujjoji a kansu a cikin littafin Allah. Misali na ilmul yaqin, Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin Allah Maɗaukaki a suratu Takasur aya ta 5 ya ce, kayya ina ma da kun sani sani na tabbas, sani na yaƙini, da kun sani sani na yaƙini, sanin da ya wuce ilimin da kuke da shi a duniya. Wannan aya ce da take tabbatar da cewa akwai ilmul yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Misalin ainul yaqini, Allah ya ce thumma latarawunnaha ainal yaqin. Da a ce kun sani sani na yaqini, Allah ya ce to gaba ma za ku gani gani na yaqini a suratul Takasur. A haqqul yaqini kuma Allah ya kawo shi a suratul Waqi'a, inna hadha la huwa haqqul yaqin. Lalle wannan labari da ake baku gaskiya ne na tabbas. Ibn Usaymin ya ce nadribu misalan yuwaddihu al-amra. Za mu baku misalin da zai bayyana muku al'amarin nan. Kuntu, ni ne nace, inna ma'i tufaha hulwa, ina da tuffa mai zaki. Kamar ka ce ga wani ɗan ice ina da shi mai zaki. Wa ana indaka fiqa, kuma kai ka tabbatar da magana ta bana ƙarya. Ka saba da mutum sai ya gaya maka yana da wani ɗan ice mai zaki a gidansa. Ko da baka ga wannan ɗan icen ba, sanin wannan mutumin baya ƙarya, zaka gaskanta magana. Wannan shi ake ce ma ilmul yaqin. Ka sani sani na yaqini. Me yasa ka yarda da cewa mutumin nan yana da wannan ɗan ice? Saboda ka gina hukuncinka ne akan saninka da halin mutumin baya ƙarya. Fa innaka alimta al'ana anna ma'i tufaha hulwa. Amma in aka ce maka ka taɓa ganin ɗan icen, baka taɓa gani ba. Kai dai ka sani, labari ka samu. Kana da labarin wane yana da ɗan ice mai daɗi. Me yasa ka yarda? Saboda wane ɗin nan bai taɓa maka ƙarya ba. Wannan shi ake cewa ilmul yaqin. Ka gina iliminka ne akan wani yaƙini da kake da shi tattare da wannan mutumin. To sai na ce fa akhrajtuha min jaybi, sai ma na ciro wannan ɗan icen daga aljihuna, sai na ce ka gan shi. A yanzu ba iliminka ya karu, da labari ka samu amma ka gaskanta saboda saninka da ni ba ni ƙarya. Yanzu ko na ma ciro ɗan icen daga aljihuna na ce gashi. To wannan na ce maka hadhihi tufaha fa hadha ainul yaqini, yanzu kaga yaqini, gani na ido, shine ake ce ma gani ya kori ji. Ka tabbata wane yana da ɗan ice, a ce ai ido na gani, wallahi na gani, saboda haka na tabbata. To amma duk da haka ya aka yi kasancewa wannan ɗan ice da na nuna maka ɗan ice ne, ka tabbatar ɗan ice ne, ba wata roba ba ce mai kamar ɗan ice. Ka dai gani, na faɗa ka yarda kuma ka gani da idonka ka tabbatar. To amma saboda ka tabbatar da abin, sun ma'afaituka iyaha, sai na ce karɓi ɗan icen nan ka tauna ma ka ji. Wa akalta har sai ka karɓa, sai ka tauna, sai ka haɗi, magana ta ƙare. Wa iza hiya hulwa, da ka ɗanɗana sai ka ji ɗan icen yana da zaƙi. To wannan an kai mahalli na haƙƙul yaqin. Yanzu kan kana da tabbaci na yaƙini fa lallai ina da ɗan ice kuma mai zaƙi, domin na faɗa maka ka gani ka kuma ci ka ji da zaƙin, magana ta ƙare. To da can Annabi Ibrahim labari ya samu Allah yana rayawa yana matarwa. To shi yana son iliminsa ma ya ƙara wuce nan, ina ma a ce ya ga yadda Allah yake rayawa kuma yake matarwa. Wajibi ne ka yarda cewa Annabi Ibrahim bai yi shakka ba, domin akwai waɗanda suke cewa wannan maganar ta Annabi Ibrahim tana nuna cewa ya yi shakka. Annabi Ibrahim ya yi shakkan cewa Allah yana iya tada matattu, shi yasa yake Allah ya nuna masa yadda yake tada su. Wajibi ne ka yarda cewa Annabi Ibrahim bai yi shakka ba. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa mujallad na 2 shafi na 256 ya ce wala yajuzu ala al-anbiya salawatullahi alaihim mislu hadha ash-shakk fa innahu kufr. Baya kamata a danganta shakka ga annabawa. Shakka a irin wannan al'amari yana kaiwa ga kafirci. Ya za a danganta kafirci ga annabin Allah? Domin duk wanda ya yi shakkan Allah zai tada matattu, wannan mutumin shakkansa ya sanya shi ya kafurta. Ka yi shakka cewar Allah ba zai iya tada matacce ba, Wannan shakka nau'i ne na kafirci. Wal anbiya'u muttafiquna 'ala al-iman bil ba'th, kuma dukkan annabawan Allah sun yi ittifaki akan cewa wajibi ne kowa ya yarda da cewa akwai tashin kiyama. Babu wani annabin da bai taho da wannan saƙon daga Allah Maɗaukaki ba. To ya za a yi a ce annabin da ya taho yana wa'azi, yana gaya wa mutane ku yarda akwai tashin kiyama, ya zamanto shi wannan annabin ne shi kansa bai yarda ma akwai tashin kiyamar ba, ko yana shakka? Kuma Allah ya ba mu labarin cewa shaiɗan ba shi da iko akan bayin Allah bare ma ya kai ga annabawa, inda Allah yake cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautika.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Wa kafa Al-Imam al-Qurtubi ya ce don haka Allah ya tabbatar a cikin Al-Qur'ani shaiɗan bai isa ga bayin Allah. A lokacin da Allah ya yi magana da shaiɗan, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, Allah ya ce na baka iko yanzu ɗan adam kana da damar ka rikitar da wanda ka ga dama ta muryarka, wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, kana da damar ka kai hari ga ‘yan adam ta sojojinka waɗanda suke kan dawakai da kuma dakaru waɗanda ke kan sawayensu, wa sharikhum fil amwali, kana da ikon ka yi tarayya da mutane ta dukiyansu, wal auladi, ka yi tarayya da mutane ta ‘ya'yansu. Allah ya ce ma Iblis ya ba shi damar ya shiga ta kowace hanyar da zai iya ɓatar da ɗan adam, domin da Allah bai ba wa shaiɗan dama ba, wallahi shaiɗan bai iya ɓatar da mutum ko guda. Allah ya ce na baka wannan iko, kana iya faɗa wa mutane da dakarunka, ka shiga da sojoji waɗanda ke tafiya kan abin hawa da ma waɗanda ke tafiya kan sawayensu. Rundunonin shaiɗan suna nan iri-iri. Na baka damar ka yi tarayya da mutane ta dukiyansu, haram ya shiga, wal auladi, ka yi tarayya da mutane ta ‘ya'yansu, nan ma a samu haram ya shiga, wa idhum, ka sa musu wa'adi, wa ma ya idhum shaytanu illa gurura, babu abin da shaytan yake sa musu wa'adi akai face rudu. Dan adam ya ɗora buri. Sai Allah ya ce masa duk da haka inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko a kansu, wa kafa bi rabbika wakila, Ubangijinka ya isa mai kiyaye bayinsa, mai ma'ana wa kafa bi rabbika hafiza, Allah ya isa ya tsare bayinsa, bayina baka da ikon isa gare su. Kun ga Allah ya ba wa shaitan damar batar da ɗan adam, amma duk da haka Allah ya ce masa ba shi da ikon isa ga bayinsa. Haka nan kuma a suratul hijri, a wannan lokaci da Allah ya magana da shaitan, shaitan din ya ce ma Ubangiji qala rabbi bima aghwaytani.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala ya ce rabbi ya Ubangiji la bima aghwaytani, ina rantsuwa da abin da ka batar da ni a kansa, tunda yanzu an hukunta bata gare ni, ina rantsuwa da girmarka, la uzayyinanna lahum fil ardi, lallai zan ƙawata wa mutane zama a duniya, in ƙawata musu sha'awar rayuwar duniya, wala ughwiyannahum, kuma lallai ina maka rantsuwa zan yi iya ƙoƙari na sai na batar da ƴan adam ajma'ina baki ɗaya. Amma shi da kansa shedan ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Shi da kansa ya ce illa ibadaka, sai bayinka, banda bayinka, minhum daga cikin mutanen, al-mukhlasina, waɗanda aka tsarkake, waɗanda ka tsarkake su, waɗannan ba zan samu damar batar da su ba.
Me Allah ya ce masa? Qala hadha
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allah ya ce masa hadha siratun alayya mustaqim, wannan tafarki ne gare ni madaidaici. Cewar ba za ka iya batar da bayina waɗanda na zaɓe su ba, wannan abu ne wanda ni na tsara da kaina. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
wa inna jahannama lamaw'iduhum.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Allah ya ce inna ibadi, lalle bayina, laysa laka alaihim sultanun, baka samun iko a kansu, illa man ittaba'aka, sai dai wanda ya bi ka, min al-gawin, cikin halakakku. Wa inna jahannama mau'iduhum ajma'in, jahannama ita ce wa'adin da Allah ya madu waɗanda suka bi Iblis baki ɗayansu. Allah shi kare mu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qala al-la'in, Iblis ya ce da kansa illa ibadaka minhumul mukhlasin, zan yi ƙoƙari na in ɓatar da ‘yan adam baki ɗaya, amma fa banda bayinka waɗanda ka zaɓa. Wa idan lam yakul lahu alaihim sultana fa kaifa yushakkikuhum, idan ya zamanto Iblis bai samu iko akan annabawa ba, fa kaifa yushakkikuhum, ya za a yi ya sa musu shakka? Wanda bai samu iko ba akan annabin Allah, ta ya za a yi har ya samu damar sa masa shakka? Babu shakka Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da ya yi tambayar nan ga Allah Maɗaukaki, wannan tambaya da ya yi ma Allah ba wai a dalilin shakka ba ne, wa inna ma sa'ala an yushahada kaifiyata jam'i ajza'il mauta ba'da tafriqiha wa isal al-a'sab wal julud ba'da tamziqiha. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ne ya nuna masa yanda ake tattaro sassan matattu bayan sun rarrabu, gaɓuɓɓa sun tsitsinke a haɗa su, fatan jiki ta yayyage a kawo ta a ɗaure. Yana so ya ga yanda Allah yake wannan aikin. Fa'ara da an ya tarakka min ilmi al-yaqin ila ainil yaqin. Don haka al-Imam al-Qurtubi ya faɗa yake cewa Annabi Ibrahim ya so ne iliminsa ya wuce labari ya koma ga wato ga ganin yaƙini. Shi yasa sai ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yadda kake raye matattu. Sai dai kuma akwai wata mushkila. Akwai mushkila don ku hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4537, yana Sahihu Muslim hadisi na 238, da tafsirin al-Imam Malik shafi na 124. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta ayan nan da kansa, rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka nuna min yadda kake raya matattu, in ji Abu Huraira. Ya ce Annabi Muhammad Manzon Allah da kansa sai ya ce nahanu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu ne muka fi cancantar mu yi shakka fiye da Annabi Ibrahim. Annabi Muhammad ya faɗi wannan magana, ko magana tana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Mu ne muka fi cancantar mu yi shakka fiye da Annabi Ibrahim. Iz qala, a lokacin da yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To yaya kenan? Muna hukunta cewa Annabi Ibrahim ya yi shakka tunda Annabi Muhammad ya faɗa ya ce mu muka fi cancantar mu yi shakka akan Annabi Ibrahim? Daidai ne mu hukunta cewa Annabi Ibrahim ya yi shakka? Al'imamun Nawawi ya yi sharhin wannan hadisi a cikin sharhin Sahihi Muslim mujallar na farko shafi na 448. Mun dai ji bayanin cewa haramun ne ka kaddara cewa annabawa suna shakka game da al'amarin tashin kiyama, haramun ne. To kuma ga wannan hadisin na Annabi Muhammad, ya za a yi kenan? Malamai sun masa tawili. Duk sa'ilin da kai karo da wani hadisi na manzon Allah, kafin ka ɗora naka fahimta, kai adalci, yi ƙoƙari ka samo fahimtar sahabban Annabi Muhammad, ka samo fahimtar malaman farko.
Idan ka ɗauko fahimtar sahabban manzon Allah, su suka yi rayuwa da Annabi Muhammad, ka ɗauki fahimtar malaman farko waɗanda suka karanta musuluncin nan farko kafin ya iso gare ka, to sai ka auna naka fahimta da waɗancan fahimtun da ka tara. A wannan lokacin kake samun kyakkyawar fahimtar hadisin Annabi Muhammad. Malamai sun yi tawilin wannan hadisi na manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi ya ce اختلف العلماء في معنى نحن أحق بالشك من إبراهيم على أقوال كثيرة. Maganan nan da Annabi Muhammad ya yi cewa mu ne muka fi cancantar mu yi shakka fiye da Annabi Ibrahim, ta samu fassara daban-daban da dama daga malaman sunna na farko. Yace ahsanuha, fassara mafi kyau, wa asahhuha, da kuma mafi inganci, ما قاله الإمام أبو إبراهيم المزني صاحب الشافعي وجماعة من العلماء. الإمام الشافعي ينادى الماجري da ake kiransa الإمام المزني، الإمام أبو إبراهيم المزني، الماجرين الإمام الشافعي. Ba ma shi kaɗai ba, da yawa malaman sunna suna cewa abin da Annabi Muhammad yake nufi, ma'anahu, ma'anar wannan magana ta manzon Allah ita ce anna shakka mustahilun fi haqqi Ibrahim. Abinda manzon Allah yake nufi shine wajibi ne a kore shakka game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa inna shakka fi ihya'il mauta, Annabi yana nufin da a ce za a yi shakka game da al'amari na raya matattu, law kana mutatarrifan ila al-anbiya, law kana mutatarriqan ila al-anbiya, da a ce tunanin irin wannan samun shakka game da al'amarin tada matattu a ranar tashin kiyama, da a ce an samu annabawa za su yi, Annabi Muhammad ya ce ana a haƙo bihi min Ibrahim, ni na fi cancanta a ce na yi shakka ba Annabi Ibrahim ba. Abinda Annabi Muhammad yake nufi kenan. Wa qad alimtum anni lam ashuk, Annabi ya ce masahabbai kun sani ni ban taɓa shakka ba. Suka ce na'am. Shine sai ya ce to fa'lamu anna Ibrahim alaihi salam lam yashuk, tunda kun san ni ban taɓa shakka ba, to fa Annabi Ibrahim bai taɓa shakka ba. In kuwa har za a danganta shakka ga Annabi Ibrahim, to mu muka fi cancantan ku danganta shakkan gare mu, don mu muke ba ku labari. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Wa inna ma khassa Ibrahim li kauni al-ayati qad yasbiqu ila ba'd al-azhan al-fasida. Me yasa Annabi yayi wannan korafi gaban sahabbai, yayi wannan magana cewa Annabi Ibrahim da a ce zai yi shakka, mu ne muka fi cancantar ma mu yi shakka a kansa? Me yasa manzon Allah ya faɗi wannan magana? Saboda ita ayan nan, ka ɗauko Suratul Baqara tun daga farko, in kana karantawa da ka kawo kan wannan aya, wallahi shaitan sai ya jefa maka waswasi. Shin me yasa Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya nuna masa yadda zai raye matattu? Anya ko ba shakka yayi ba? Shi yasa Annabi ana karatun da aka zo gurin sai ya ce ku dakata. Manzon Allah ya sani zuciya tana da rauni. Idan ɗan adam ya zo kan wannan ayan, waswasi yana iya shiga zuciyarsa har ma ya yi tunanin Annabi Ibrahim ya taɓa shakka. Shi yasa manzon Allah ya ce ku dakata. Har fa in akwai ɗan adam da zai yi shakkan tashin mutuwa, tashi bayan an mutu, to mu muka fi cancanta. Manzon Allah ya ce masahabbai ku lura. Me Annabi yake nufi? Har ma in za ku yi tunanin wani annabi zai yi shakka, to ku danganta gare ni, don ni ne annabin ku. Kafin a ci gaba, wato yana nufin in kun tabbatar da ni ba ni shakka, to kar ku yadda wani mutum ya zo karanta wannan aya ya danganta shakka ga Annabi Ibrahim. Malaman sunna suka ce abin da Annabi yake nufi kenan. Wa inna ma rajjaha Ibrahim ala nafsihi. To amma me yasa Annabi ya fifita Annabi Ibrahim a wajen? Mu muka fi cancanta mu yi shakka akan Annabi Ibrahim. Me yasa manzon Allah ya fifita Annabi Ibrahim? Wannan ɗabi'ar Annabi Muhammad ce. Annabi Muhammad yana da tawali'u. Manzon Allah mutum ne wanda baya nuna girman kai. Ai ba sai ka ce kai ne ba, in kai kai din ne mutane sun sani, ba sai kan tallata kanka ba. To shi Annabi bai tallata kansa, sai yana nuna shi ba kowa ba ne. Amma kai da kake sauraron Annabi Muhammad, ai ka san wani annabi ya fi daraja ko? Ba sai ya fito yana gaya muku ai Annabi Ibrahim ƙasa da ni yake ba. A to in ya faɗi haka kuma ai me ɗaukakan baya wannan.
In ka ji mutum yana kira da kansa, to bai kai ba. Idan mutumin ya kai ba sai ya faɗa ba, kai zuciyarka za ta baka wani fa ya kai. Don haka annabi babu dalilin da zai sa ya ɗaukaka kansa, shi yasa yake ƙasƙanta kansa gaban sahabban shi, yake nuna musu ai Annabi Ibrahim annabi ne mai daraja, har fada zai yi shakka, to mu ya kamata a ce mun yi shakka ba shi ba, da mu ne yara. Amma kai da kake sauraro ka san waye yaro, kai ka san. Wasu malamai suka ce na'am, annabi ya faɗi haka ne da gaske, babu shakka, qabla an ya'lama annahu khairu waladi adam, kafin ya san cewa Allah ya ɗaga shi sama da dukkan ɗan adam. Domin ai daga baya ne annabi Muhammad ya sani. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, babu mamaki ya faɗa ne ma kafin Allah ya bashi labarin an zaɓe shi shine fiyayyen halitta. Wasu malamai, inji al-Imam an-Nawawi, ya ce qala jama'atun min al-ulama, wasu malamai suna cewa lamma nazala qaulullahi ta'ala, lokacin da wannan aya ta sauka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qala ta'ifatun, aya tana sauka ga manzon Allah sai wata jama'a cikin sahabbansa a nan take a gaban annabi Muhammad, sai wata jama'a na cewa shakka Ibrahim wa lam yashukku nabiyuna. To annabi Ibrahim yayi shakka, amma ga Annabinmu Muhammad bai taɓa shakka ba. Faƙala shi ne fa annabi nan take sai ya ce nahanu ahaqqu bi shakki minhu, har ma da za a yi shakka to mun fi cancanta mu yi shakka a kansa. Don haka babu shakka, kada a danganta samuwar shakka ga annabi Ibrahim, shine aqidar malaman sunna tun daga kan sahabbai har zuwa kan tabi'ai zuwa kan tabi'in tabi'ina. Allah shi samu gani. Duk da haka mun san cewa annabi Ibrahim bai yi shakka ba cewa Allah zai tada matattu, amma babu shakka akwai cikin malamai wanda yake ganin shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya jefa wasu wasi a zuciyar annabi Ibrahim. Shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya jefa wasu wasi a zuciyar annabi Ibrahim lokacin da annabi Ibrahim ya tsaya muƙabala yana muhawara da wannan takadarin sarkin. Shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya jefa wasu wasi a zuciyar annabi Ibrahim a cikin wannan lokaci. Ai Allah ya ce shaiɗan bai iya isa ga annabawa, amma Allah bai ce mana shaiɗan ba zai bar ƙoƙari ba ko? Don haka shaiɗan baya barin ƙoƙarin ɓatar da ɗan adam ko da yana da tabbacin cewa ba zai iya ba, zai yi ta ƙoƙari sai ya faga cewa har mutuwarka bai ci nasaran ba. Don haka shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya jefa wasu wasi a zuciyar annabi Ibrahim, amma bai samu dama ba. Ka duba Fathul Bari mujallar na 6 shafi na 459. Akwai malaman sunna waɗanda ke da wannan fahimtar, daga cikinsu ma akwai sahabin annabi Muhammad Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas, akwai hadisi wanda Ibn Jarir ya rawaito a tafsirinsa mujallar na 4 shafi na 628. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin a cikin Al-Mustadrak mujallar na biyu na farko shafi na 60. Wata rana Abdullahi dan Abbas, sahabin annabi Muhammad, ya dubi Abdullahi bin Amr bin al-As, shi ma sahabi ne. Waɗannan suna cikin sahabban da suka fi yawaita hadisai daga annabi Muhammad. Abdullahi bin Amr bin al-Asi yana ma da ilimi a zamanin manzon Allah, don haka yana rubuta hadisansa, bayan yana haddace su kuma akwai waɗanda ma yake rubutawa. Fitattun sahabbai ne. Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amr, in ana maganar ilimi cikin sahabban manzon Allah, da an kawo kan waɗannan to sai a saurara. Wata rana Abdullahi ɗan Abbas ya dubi Abdullahi bin Amr sai ya ce masa ayyu ayatin fil Qur'ani arja indaka. Ka karanta littafin Allah, Abdullahi bin Amr ya ce masa cikin ayoyin Alƙur'ani da ka karanta gaba ɗaya wace aya ce ta fi natsuwa a zuciyarka wacce in ka karanta ta kakan ji daɗi fiye da kowace aya? Wallahi kowane mutum yana da wannan.
Amma fa in kana da ilimin Qur'ani din, in dai ka san abin da kake karantawa kuma kana yawan karanta Alƙur'ani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe, akwai ayar da zaka ji tafi natsuwa a ranka, ka fi jin daɗinta saboda ilimin da ta kunsa. Abdullahi dan Abbas ya tambayi Abdullahi bin Amr, sai Abdullahi bin Amr ya bashi amsa, yace masa ayar da take suratul Zumar aya ta 53, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Abdullahi bin Amr ya ce wallahi duk cikin Alƙur'ani babu ayar da ta fi samun natsuwa, ayar da in na karanta ta take jaddada imani na, take ƙara min kwaɗayi game da al'amarin Allah Maɗaukaki kamar wannan aya ta 53 ta suratul Zumar, inda Allah yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Allah yake ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi marayukan su ɓarna, bayina waɗanda suka yi ta saɓa ma dokokin Allah tsawon rayuwarsu, sun yi zunubi mai girma, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammanin rahamar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Wannan aya ta fi samun kwaɗayi game da al'amarin Allah Maɗaukaki. In na karanta ayan nan sai in ga ashe duk zunubin da na yi Allah yana gafarta min. Komai yawan zunubin Allah ya ce min kada in ɗaya da tsammani zai gafarta min. Wannan aya ta fi min daɗi cikin ayoyin Alƙur'ani. Tar min da hankali cikin Alƙur'ani ita ce aya ta 260 na suratul Baqara. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah azizun Hakim. Wannan aya ta fi samun natsuwa daga kowace aya da ke cikin littafin Allah, domin in ana maganar zunubi, zunubi iri-iri ne. Allah ya ce yana gafarta kowane irin zunubi, amma kar ka manta natsuwar zuciya ita ce babban aikin, domin idan natsuwa ba ta samu a zuciya ba, imanin ma bai samu ba. Idan kuwa imanin bai samu ba, yaushe zaka ce ma Allah gafarta min ya maka gafara? Ashe babban aiki shine ka samu natsuwa. Walakin liyatma inna qalbi, ya Allah na ce ka nuna min yadda ake tada matattu domin zuciyata ta ƙara natsuwa. Idan zuciyarka ta natsu ka samu shaidan imani, wanda ya samu shaidan imani shi yake samun gafara. Don haka ayar da ta fi samun kwanciyar hankali da natsuwa ita ce wannan aya ta suratul Baqara. Faradiya min Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa, Allah ya masa tambaya, awalam tu'min, baka yi imani bane? Qala, sai ce bala, hakika na yi imani. Faradiya min Ibrahim, Allah ya yarda da maganar Annabi Ibrahim da qaulihi bala. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce fa haza, dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya nuna masa yanda ake tada matattu, lima ya ataribu fi sudur, saboda tunanin da kan ratso ma zukatan ɗan adam, wa yuwaswisu bihi shaytan, kuma shaytan yakan samu damar jefa waswasi, inji Abdullahi dan Abbas. Kaga Abdullahi dan Abbas yana da fahimtar cewa waswasi ya nemi shiga zuciyar Annabi Ibrahim, shi yasa Allah ya ce ka ƙara, Annabi Ibrahim ya ce Allah ka ƙara min ilimi sama da wanda nake da shi domin irin jayi shaiɗan. Babu shakka hujjoji sun tabbatar da cewa idan jarabawa ta tsananta, shaiɗan yakan yi ƙoƙari ya jefa wasu wasi a zuciyar ɗan adam. Akwai misalai da dama.
Karanta mana aya ta 214 ta suratul Baqara. Am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah madaukake ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, yanzu kuna tamanin za ku shiga aljanna, walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, sun jarabawa bata same ku ba irin wacce aka sawa magabatanku. In kuka ce kun yi imani, Allah ba zai bar ku ba sai ya jarabci imaninku. Masathumul ba'sa wad-darra wa zulzilu. Allah ya ce mutanen da suka gabata yaƙe-yaƙe sun same su, cututtuka sun same su, fitintinu sun same su, Allah ya girgiza su, wa zulzilu da fitintinu iri-iri, saboda tsananin fitina, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu, sai da aka kai gaci, aka kai lokacin da annabin nasu da waɗanda suka yi imani tare da shi suke cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo? Ala inna nasarallahi qarib. Kai ne kana da imani, babu mamaki ma ana ganin unguwar babu wanda yake da siffar masu imani kaman ka, amma yau da gobe Allah sai ya jarabce ka. Akan jarabci mutum da fitina iri-iri, wani a jarabce shi da fitina ta aure, wani a yi masa jarabawa jarinsa ya karye, wani yana da mukami ne, babu mamaki ma'aikaci ne, lokaci guda ya rasa wannan mukamin. Ya daɗe yana addu'a, Allah ka tallafa mana, Allah ka agaza mana, abin sai da ya faru. Lokacin da fitinan nan ta tsananta, wallahi wannan lokacin shaidan yana amfani da wannan dama ta rauni da zuciyar ɗan adam ya samu, sai ya fara jefa wasu wasi. Anya addu'an da nake yin nan ko Allah yana karɓa? Anya ko ba za mu dangana ga boka ba? Mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce nasaran Allah kusa take. Don haka idan jarabawa ta tsananta, zuciya takan yi rauni, wasu wasi yakan yi ƙoƙarin shiga. A wannan lokacin babu wanda ke da damar ya tsira sai annabin Allah ko kuwa mutumin da yake da ƙarfin imani. Don haka baka tabbatar da imanin mutum sai Allah ya jarabce shi. Wallahi da dama za ka ga mutum ya kai inda duk ake misali da riko da addini, amma in jarabawa ta same shi lokaci guda sai ka nemi imaninsa ka rasa. Allah ka tsare mana imani. Allah yakan jarabci bayi. Ku ɗauki misali da labarin Annabi Musa wanda Allah ya bayar a suratul Qasas aya ta 7, wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Wa auhayna ila ummi Musa. Allah maɗaukaki ya ce mun yi wahayi ga gyatumar Annabi Musa lokacin da ta haife shi. Allah ya ba mu misali game da gyatumar Annabi Musa alaihi salam. Ta ɗauki cikin ɗanta Annabi Musa a wani lokaci wanda Fir'auna ya sa ana kashe ‘ya'ya na Banu Isra'il. Lokacin da ta haifi wannan jinjiri, Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, mun yi wahayi ga gyatumar Annabi Musa muka ce ki reni ɗanki. Fa idza khifti alaihi, amma lokacin da kika ji tsoro, fa alqihi fil yammi, sai ki jefa shi a cikin kogi. Wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro kuma kada ki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da ɗanki. Wa ja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi cikin manzannin Allah. Ga yamin albishir da yafi wannan daɗi ga mace a lokacin da ta samu haihuwa. Allah ya yi wahayi ga gyatumar Annabi Musa, ya ce mata ki shayar da ɗanki, amma in kika ji tsoro mutanen Fir'auna za su gane, to ki ɗauki wannan jinjiri ki jefa shi a cikin kogi. Kada ki ji tsoro, kada ki damu, za mu dawo miki da ɗanki, kuma ɗankin nan za mu sa shi ya zama cikin manzannin Allah, ulul azmi minar rusul. Shikenan, ta ko ci gaba da shayar da ɗanta. Kaga kai yanzu ka yarda da Allah, baka ma taɓa jin maganarsa ba ko? Ba a ma taɓa maka wahayi ba. To bare kuma gyatumar Annabi Musa wanda Allah ya yi mata wahayi, ashe kaga imaninta ya fi naka, imaninta ya fi naka. Gashi Allah ya yi magana da ita, ta kuma yarda wannan magana ta Allah ne, bi ma'ana wannan saƙo wahayin nan daga Allah Maɗaukaki ne. Don haka ta ci gaba da shayar da ɗanta. Yadda Allah ya faɗa ɗin nan kuwa ba da daɗewa ba, sai alamomi suka riƙa bayyana cewa fa Fir'auna zai gane an yi haihuwa a wannan gida. Sai ta ɗauki wannan yaro ta jefa shi a cikin kogi kamar yadda Allah ya umarce ta. Tana jefa yaro a cikin kogi duk bata damu ba fa. Falta qafahu alu fir'auna, sai ga gidan Fir'auna su suka tsinci yaro. Gidan Fir'auna su suka tsinci jinjirin. Allah ya ce yayi haka ne liyakuna lahum aduwan wa hazana. Nan gaba wannan yaro ya zama musu maƙiyi kuma abin takaici. A ce yaro ya girma a hannunka kuma ya ƙi bin aƙidarka. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Allah ya ce Fir'auna da Hamana da rundunarsu sun kasance mutane ne masu ganganci. Wa qalat imra'atu fir'auna.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Gidan Fir'auna sun tsinci Annabi Musa. An kawo jinjiri ga matar Fir'auna, ga ta ga Fir'auna. Wa qalat imra'atu fir'aun, sai matar Fir'auna ta ce qurratu ayni li wa laka, sanyi ne, sanyi ido na ne da kai samun wannan jinjiri. Sai ya ce a'a, ke dai sanyin idonki, jin daɗin ki kin samu yaro, wa amma li fala, ni kam ba wani sanyi ga idona. Ni doka na bayar inda aka ga jinjiri a kashe, ke kuwa an tsinci jinjiri kin ce kina so, saboda haka ke kike son abin ki banda ni. Sai ta fahimci fa lalle Fir'auna kashe yaron nan zai yi. Ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe wannan yaro, asa an yanfa'ana, akwai fatan yaron nan ya amfane mu, aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'uruna, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Shi ne Allah ya ce ba su sani ba, suna dai faɗin haka ba su san cewa halaka su tana hannun wannan jinjirin ba. Gyatumar Annabi Musa Allah ya mata wahayi, ki shayar da ɗanki, amma duk sa'ilin da gabanki ya faɗi hankalinki ya fara tashi, to ki ɗauki wannan yaro ki jefa shi a ruwa. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Duk an yi wannan, ta yarda da maganar Allah, ta ɗauki jinjiri ta jefa a kogi, ya tafi, jinjirin nan bai halaka ba har aka tsince shi. Hankalinta bai tashi ba sai da ta ji labari yana gidan Fir'auna. Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah maɗaukaki ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, sai zuciyar gyatumar Annabi Musa ta waye gari babu komai a ciki, in ji Abdullahi dan Abbas. Al-Imam al-Hakim ya ɗauko fassararsa a cikin al-Mustadrak, mujallal biyu, shafi na 406. Abdullahi dan Abbas ya ce khaliyan min kulli shay'in, zuciyar gyatumar Annabi Musa a wannan lokaci ya zamanto empty, babu komai gaira zikirin Musa, in banda tunanin Annabi Musa. Har kuma addu'o'in da duk ake yi da alkawarin da duk Allah ya mata, kuma wannan lokacin fa sai tana ganin anya anya a yi haƙuri, jinjiri fa gashi a gaban Fir'auna, ana neman ina uwar jinjirin nan. In kadat la tubdi bihi, Allah ya ce kaɗan ta ce ni ne uwar shi. Ka kwatanta imaninka da nata, kai ma da baka taɓa samun wahayi ba. Ita kuwa Allah ya mata wahayi, Allah ya yi mata wahayi, ya ce mata ta ɗauki wannan jinjiri ta jefa shi a kogi lokacin da gabanta ya faɗi, hankalinta ya tashi. Allah ya mata alkawari zai dawo da ɗan nan gare ta. Da kai da ka samu jarabawa kake addu'a, da ita da Allah ya mata magana ya aiko mata wahayi, waye imaninsa ya fi ƙarfi? Amma da jarabawa ta tsananta sai da aka samu rauni a cikin zuciyarta. In kadat la tubdi bihi, kaɗan ya rage ta fallashi al'amarinta, kaɗan ya rage jatumar Annabi Musa ta fito ta ce ni ne fa uwar jinjirin nan, kar ku kashe shi. Allah ya ce laula an rabatna alaiha ala qalbiha, in ba da nan da nan muka ɗaura zuciyan ba, da kaɗan ya rage ta fito ta ce ni ne uwar jinjirin. Litakuna minal mu'minina, Allah ya yi haka don ta zama cikin masu imani. Don haka wallahi idan jarabawa ta tsananta, shedan yakan ɗauki mataki na shirya tarko ga ɗan adam da tunanin ko zai samu damar cin nasara in ya jefa maka wasu wasi. Addu'ar da kake yi, shedan sai ya yi ƙoƙarin ya jefa ma wasu wasi, addu'ar ma ba za ta amfane ka ba, sai dai fa ka canza wata dabara. Allah ka tsare imaninmu daga sharrin waswasi. To mun ji yadda abu ya kasance. Annabi Ibrahim ya roki Allah Maɗaukaki, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yanda kake raya matattu. Qala, Allah ya ce masa awalam tu'min, shin baka yi imani ba ne? Qala, ya ce bala, na yi imani ya Allah, walakin liyatma innal qalbi, na roke ka ne saboda zuciyata ta ƙara samun natsuwa. Ya aka yi ne Annabi Ibrahim ya yi wannan roƙo? Me ya sababinsa? Malamai sun ba da labarai daban-daban. In ka duba Ad-Durrul Mansur, littafin tafsirin al-Imam Suyuti, mujallal na 3, shafi na 718, da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, mujallal na 4, shafi na 625, ya kawo maganar. Ibn Hajar ya kawo maganar a cikin Fathul Bari, mujallal na 6, shafi na 459. Abdullahi dan Abbas ya ce inna Ibrahim, Annabi Ibrahim, marra bi rajulin mayyitin, wata rana yana tafiya ne ya ga wani mutum yana mace. Yana tafiya ya ga gawar wani mutum, za'amu annahu habashiyyu. Abdullahi dan Abbas ya ce masu labari suna riya cewa wannan mutumin bakar fata ne. Yana tafiya ala sahilil bahari, a gefen teku, sai ya ga gawar wani mutum. Fara'a da wabal bahari takhruju, ya ga wasu dabbobi daga cikin ruwa suna fitowa, fatakulu minhu, suna cin jikin wannan gawan. Wa siba al-ardi ta'tihi, ga kuma dabbobin daji suna zuwa, fatakulu minhu, suna cin gawar wannan mutumin. Wa tsaira taqaw alaihi, tsuntsaye suna sauka a kansa, fatakulu minhu, su ma suna ta fisgan nama. A wata riwaya aka ce Annabi Ibrahim ya ga mushen jaki ne, gawan jaki, ya ga gawan jaki, dabbobin daji suna cin namansa. A wannan lokacin da ya ga wannan gawan, ko dai na mutum ko kuma na jaki, kala, sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi hazihi dawabul bahari takulu min haza. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ga wasu dabbobi na ruwa, ga kuma dabbobin daji, ga tsuntsaye sun taho suna cin wannan gawa.
Wa siba'ul ardi wa tayru summa tumitu hadhihi, waɗannan dabbobin su ma daga baya za su mutu, fatabla, wato za su mutu har su ma su riɓe. Ya ce masa summa tuhyiha, daga baya za ka raya su. Fa arini kaifa tuhyil mauta, ina son ka nuna min ya Allah yadda kake raya matattu ɗin nan. Kala a wannan lokacin Allah sai ya ce masa awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Kala bala, sai ya ce a'a na yi imani, walakin na roƙe ka ne ya Allah li tatma inna qalbi, ba li yatma inna qalbi, saboda zuciyata ta ƙara samun natsuwa, in samu natsuwa kuma in samu tabbaci anni khaliluka, ka ce ni masoyinka ne, kamar yadda ake cewa Annabi Ibrahim khalilur Rahman, Annabi Ibrahim masoyin Allah maɗaukaki. Yace to kamar yadda ka bani wannan matsayi na maji daɗinka, to ina son zuciyata ta samu natsuwa cewa a matsayina na maji daɗinka, li'anni li'ara min ayatika wa a'lama annaka qad ajabtani, don iga cikin alamomin ayoyinka waɗanda za su ƙarfafa imani na, kuma in tabbatar da cewa za ka ma amshi addu'a ta in na roƙe ka. Wannan shine dalilin da yasa nace ya Allah ka nuna min yadda kake raye matattu. Faqala Allah, sai Allah maɗaukaki ya ce masa khudh arba'atan min at-tayr, ka kama tsuntsaye guda huɗu. Abdullahi bin Abbas ya ce fa sana'a ma sana'a, sai Annabi Ibrahim ya aikata duk abin da Allah maɗaukaki ya umarce shi da yi. Shaqqaqahunna shine ake nufi da fasurhunna, ya yanyanka waɗannan tsuntsayen yanda Allah maɗaukaki ya umarce shi. Fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna, ka kama tsuntsaye guda huɗu, waɗannan guda huɗu ɗin ka yanka su. Bayan ka yanka su, ka ɗauki wato sassan waɗannan tsuntsaye ka ɗora a kan duwatsu daban-daban. Bayan ka gama haka sun mad'uhunna, ka kira su, ya ati naka sa'aya. Allah yake in ka kira su za su zo maka suna masu gudu. Lokaci guda Allah zai tada su ya koma da su suna da rai. Akwai hadisin da al-Imam al-Munzir ya kawo, wani hadisi da yake ba da labarin al-Hasan al-Basri, shi ma ya kawo bayani kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake bayarwa tattare da maganar da Allah ya yi da Annabi Ibrahim. Al-Hasan al-Basri ya ce akhadha dikan, sai ya kama zakara, wa tawusan, da kuma tsuntsun da ake ce ma ɗawisu, wa guraban, ya kamo hankaka, wa hamaman, da kuma kurciya. Akwai saɓanin fahimta game da irin dabban da Annabi Ibrahim ya kama, wato irin tsuntsun da ya kama. Allah da ya umarce shi da ya kama tsuntsaye guda huɗu. Shin waɗanne irin nau'in tsuntsaye ne ba a sani ba. Wata riwayar ana cewa zakara ne da ɗawisu da hankaka da kurciya. Wasu kuma suna cewa ba zakara, agwagwa ne. Ala kulli halin faqata ru'usahunna, Annabi Ibrahim yanda Allah maɗaukaki ya gaya masa sai ya kama waɗannan tsuntsaye. Bayan ya kama su sai ya yanke kawunansu, wa qawa'imahunna, da ƙafafunsu, wa ajnihatahunna, da fukafukansu. Bayan ya yanka ya cire kawuna da ƙafafu da fukafukai, sun ma'atal jabala, ya tafi wannan dutse, fa wada'a alaihi lahman, ya ɗora tsokan nama guda a kai. Ya je kan wannan dutse ya aje wannan nama, wa daman wa rishan, ya ajiye jini a nan, ya ɗora gashi a nan, hatta farraqahu ala arba'ati ajbalin, sanda ya rarraba waɗannan naman tsuntsaye akan duwatsu guda huɗu, fuka-fukai daban, kafafu daban, kawuna daban, hatta jinin tsuntsayen ya ɗiba ya ɗora kaɗan a nan kaɗan a can, ya karkasa yadda Allah Maɗaukaki ya umarce shi. Bayan ya gama, sun manudiya, sannan aka yi kira. Bi ma'ana Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi da ya kira naman tsuntsayen nan, ya ce musu ayyatuhal ibam almutamazziqatu, ya ku ƙasusuwa da suka farfashe, walluhumul mutafarriqa, ya ku nama da kuka yayyage, wal uruqul mutaqatti'a, da jijiyoyi da suka tsitsinke, ijtami'na, Ku haɗu waje guda, yaruddullahu fi kunna arwahu kunna, Allah maɗaukaki zai mayar muku da rayukan da ke jikinku. Annabi Ibrahim, Allah ya umarce shi da ya faɗi haka, ya kira ƙasusuwa, ya kira naman jikin, ya kira jijiyoyi. Fa wasaba al-idamu ila al-azmi, sai kaga wannan kashi ya tsalle ya koma ga wannan. Wa tarat ar-rishatu ila ar-risha, wancan gashin yayi tsalle ya taho ga wannan tsuntsun. Wajarar dama ila dami, wancan jinin inda aka zuba kaga ya taso da kansa ya taho ga wannan jinin. Suna ta kiliya, Annabi Ibrahim yana kallon ikon Allah. Hatta raja'a ila kulli ta'irin damuhu wa lahmuhu wa rishuhu, sai da kowane tsuntsu yanda Annabi Ibrahim ya yanka ɗin nan, gashin kowane ya koma jikinsa, jinin kowanne ya koma jikinsa, naman kowanne ya koma jikinsa. Bayan an gama, sun ma'auha Allahu ila Ibrahim, sannan sai Allah ya wahaye ga Annabi Ibrahim, ya ce masa: innaka sa'altani, ai ka tambaye ni, kaifa uhyil mauta, yanda nake raya matattu. Wa inni khalaqtuka, to yanzu na nuna maka yanda nake raya matattu, sannan kuma ka sani, inni khalaqtul arda, na halicci duniyan nan, waja'altu fiha arba'ata aryahin, na saka guguwa iri huɗu a cikinta, ash-shamala was-saba wal-januba wad-dabur. Akwai iskar da ake kira ash-shamal, as-saba, al-janub da kuma ad-dabur. Waɗannan su ne manyan guguwa na duniya. Irin su ne in sun kaɗa kake jin Allah Maɗaukaki yana hallaka ƙasa guda ko gari guda, kaji sun shiga tashin hankali, yadda yake faruwa da Amurka a kwanakin nan. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim waɗannan manyan iskoki guda huɗu, hatta idza kana yawmul qiyama, ranar kiyama in ta zo, nafakha nafikhun fi suri, mai busa cikin ƙaho ɗin nan, mala'ikan da aka bashi wannan ƙaho zai yi busa. Da zaran yayi busa, fayajtami'u man fil ardi min al-qatla wal mauta, waɗannan guguwan guda huɗu da kake gani za su tattara min duk abin da ya wargaje na sassa na jikin ɗan adam, kamar kama arba'atu atyar min arba'ati ajbali, kamar yadda kaga waɗannan tsuntsaye guda huɗu, namansu da gashinsu da jininsu sun dawo ga kowane. Wato haka nan a ranar tashin kiyama idan aka yi busa cikin wannan ƙaho, iskan nan zai tattara min duk ƙashin da ya tafi nesa, Allah Maɗaukaki zai kawo shi waje guda. Bayan Al-Hasan al-Basri ya faɗi wannan magana, sai ya karanta waccan aya ta suratul Luqman: ma khalqukum wala
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, halittar ku da ta da ku a kiyama wahalarsa bata zama ba face kamar wahala ne da ya shafi halittar rai ɗaya, in ji Allah Maɗaukaki. Wato cewar Allah zai samu wahala ta wajen tada mutane abu ne wanda yake ba a danganta shi ga Allah Maɗaukaki. Allah ya ba wa ɗan adam misali a cikin wannan aya, ya ce har ma idan akwai wahala ɗin ta wajen tada ɗan adam bayan an mutu a ranar tashin kiyama, ce ai mutane suna da yawa, miliyan nawa, ga kuma aljanu, ga dabbobi, duka kuma Allah zai tara a fili guda. Shine Allah yake ma khalqukum, da halittar kuɗin, wala ba'sukum, da tada ku bayan kun mutu, in ma akwai wahala, illa ka nafsin wahida, to wahalar ba ta wuce kamar halittar mutum ɗaya, lokaci guda ne. In ma akwai wahala, to wahalar ba ta wuce kamar halittar mutum ɗaya, bare ko babu wahala. Kalma ce ta kun fa yakunu, yadda Allah ya bawa Annabi Ibrahim misali. Akwai hadisin da ya taho a cikin littafin al-Imam al-Baihaqi, Shu'abul Iman, maganar al-Imam al-Basri, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce: rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yadda kake raya matattu. Qala, sai ya ce in kana Ibrahim la muqina. Al-Hasan al-Basri ya ce wallahi Annabi Ibrahim ya tabbatar bi anna Allah yuhyil mauta, cewa Allah yana iya tada matacce, walakin la yakunu al-khabaru kal iyan, sai dai labari bai zama kamar gani.
Annabi Ibrahim ya faɗi haka ne don ya samu ƙarin ilimi. Idan Allah ya nuna masa yanda ake tada matattu, iliminsa ya samu. Inna Allah amarahu an ya'khudha arba'atan min at-tayr, sai Allah ya umarce shi ya kama tsuntsaye guda huɗu, fa yazbahuhunna, ya yanka su. Idan ya yanka su, thumma qatta'ahunna aba'an aba'an, ya yanka su gaba gaba. Bayan ya yanka su gaba gaba, ya ɗauki wannan gaba ya dora kan wannan dutse, ya ɗaukai ya ɗora nan, ƙafa nan. Thumma khalaqa bainahunna jami'a. Bayan ya gama, lokacin da ya yanka su, ya haɗa naman wuri guda ya garwaya, sannan ya rarraba su akan duwatsu daban-daban. Thumma jazza'aha arba'ata ajza'in, ya kasa su kashi huɗu. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'an, ya ɗora wannan yanki kan wannan dutse, wannan yanki kan wannan dutse. Thumma tanaha anhunna, sannan ya ja gefe. Faja'ala ya'adu kullu udwin ila sahibihi, sai ga wannan gaba ya taso ya koma ga ɗan uwansa, wannan sashin ya tashi ya koma ga ɗan uwansa, wannan gashi ya tashi ya koma ga wancan tsuntsu, hatta stawaina, har dai tsuntsayen nan gaba ɗaya suka miƙe, kama kunna qabla an yazbahahunna, kamar yadda suke kafin ma a yanka su. Sun ma atainahu sa'ya, bayan tsuntsayen sun miƙe, sai gashi kuma sun taho ga Annabi Ibrahim suna gudu, suka taru a gabansa a cikin kiftawan ido. Shine sai Allah ya ce masa fa'alam wa'alam anna Allah azizun Hakim. Don haka ka sani Allah mabuwayi ne, babu abin da ke gagararsa, Allah mai hikima ne. Wannan labari da muka bayar na tsuntsaye daban-daban labarai ne da aka kawo su cikin littafan tafsirai, amma ba su isa ga Annabi Muhammad ba. Babu labari ɗaya daga cikin waɗannan labaran wanda yake da isnadi ingantacce daga manzon Allah. Don haka gaskanta shi ba tilas ba ne. Shi yasa Muhammad bin Salih Al-Usaimin a tafsirinsa mujallal na 3 shafi na 300 yake cewa lam yu'ayyin Allahu azza wa jalla, Allah bai ayyana tsuntsayen ba. Allah dai ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, ka kama tsuntsaye huɗu, amma Allah bai ce ga nau'ukan su ba. Wali hadha yu'tabaru muhawalatu ta'yinihinna la fa'idata fihi minha. Saboda haka ƙoƙarin ayyana su a ce dole sai ka sani agwagwa ne, a'a zakara ce, ɗawisu ne, wannan ba shi da wata fa'ida, ba sharaɗi ba ne ka sani, illa dai Allah ya gaya maka cewa ya umarci Annabi Ibrahim ya yi wani aiki, kuma Annabi Ibrahim ya yi biyayya gare shi. Li'annahu la yahimuna, ba abu ne da yake damun mu ba, akanat hazihi tuyuru iwazzan am hamaman am girbanan am ayyi nau'in min anwa'i tuyur. Ba sharadi ba ne ka san nau'in tsuntsun, agwagwa ce ko kurciya ko hankaka. Li'anna Allah lam yubayyinha lana, Allah bai bayyana ba a cikin Alqur'ani, Annabi Muhammad bai bayyana su ba. Walau kana fi ta'yiniha fa'idatun la bayyanaha Allah azza wa jalla. Da a ce kuwa akwai wata fa'ida game da bayyanawan, to da Allah ya bayyana. Tunda Allah bai bayyana ba, bayyana sun ba shi da wani tasiri, illa dai ka yarda Annabi Ibrahim ya roki Allah ya nuna masa yadda yake tada matattu, kuma ya gwada masa. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin karatu da muka yi, Allah gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai wani ɗan uwa da aka samu ƙaruwa da musuluntarsa, an ce sunansa Umar ko? Ana son ya tashi cikin jama'a saboda ‘yan uwa su gan shi ya gansu. Muna masa addu'a Allah ya sa wa musuluncinsa albarka. Ina Umar ɗin yake? Yana kusa? Insha Allah. Muna masa addu'a Allah ya sa albarka cikin musuluncinsa. Akwai wasu ‘yan tambayoyi kuma ga hadari ya taso. Kai ce. Wannan ya ce mutum game da zakka, mutum zai ba mutum ɗaya ne ko kuma ana raba shi ne tsakanin mutane? Babu laifi don ka ɗauki zakkarka ka ba wa mutum ɗaya. Babu laifi kuma don ka raba shi tsakanin mutane. A ba wa mutum ɗayan yakan fi amfana akan rabawan, wani lokaci kuma rabawan yakan fi amfana. Yana cikin Arrawdatun Nadiya, mujallar na farko, Shafi na 200. Wannan ya ce, ni na taɓa mafarki ya ga Annabi Muhammad, ya ga manzon Allah sau biyu a rayuwata, wallahi tallahi, in ji shi, wallahi tallahi sau biyu ina mafarki na ga Annabi Muhammad. Shi menene matsayin haka a musulunci? Menene matsayin Islam akan wannan? To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine in ka yi mafarki ka gan shi, to shi ka gani, amma akwai sharaɗi. In ka gan shi a siffar da aka san shi da ita. Don haka in ka duba Fathul Bari mujallal na 12 shafin 382, Ibn Hajar ya kawo maganganu masu inganci akan cewa shedan yakan iya zuwa maka a wata siffa ya ce maka ni ne Annabi Muhammad. Shedan yana iya zuwa maka a wata siffa ya ce maka ni ne Annabi. Ba a cewa ka ga Annabi sai idan siffar da ka ga Annabi ɗin malaman tarihi sun ce siffar Annabi Muhammad kenan. Allah shi sa an gane. Wato in kai mafarki ka ga manzon Allah, babban abin da ya kamata a nan shine siffar da ka gani sai ka yi tambaya yaya siffar Annabi Muhammad take a yadda malaman tarihi suka bayyana, tunda akwai siffar manzon Allah ai. Idan malamai suka yi maka bayani ga yadda siffar Annabi take, yadda malaman tarihi suka nuna, to sai ka kwatanta siffar manzon Allah da siffan da ka gani a mafarkin. Idan sun zo ɗaya to annabin ne ka gani, domin shaiɗan baya rikida ya ɗauki siffar manzon Allah a mafarki. Shaiɗan baya zuwa da siffar Annabi Muhammad. Amma yana da kyau mu bambanta, domin kuskuren da ake samu kenan, da zaran ka kwanta ka yi mafarki aka ce ga annabi, in ka tashi sai ka ce na ga annabi. Ba haka ba ne. In ka tashi siffar da ka gani, shin ta dace da siffar da aka san Annabi Muhammad yana da ita lokacin da annabi yake yaro? In yaro ne, don mafarki yana zuwa maka kaga annabi cikin yara ko, to sai ka ɗauki wannan siffa, yaya siffar manzon Allah take yana yaro, haka ne? In ya zo maka kaga annabi yana cikin matasa, to sai ka ɗauki siffar manzon Allah lokacin da yake matashi. Ya zo maka siffar manzon Allah yana sanye da kaya, ai akwai kayan da annabi ya sa a rayuwarsa ko? Ko abin da ake nufi kenan, ba wai dan kayi mafarki kaga annabi shi kenan wannan mafarki ya tabbata kaga annabi ba. Allah ya sa an gane. Amma hakika wanda ya yi mafarki ya ga annabi, idan ya tabbata siffar da ya gani siffar annabin ce, to ya yi mafarki mai kyau. Wanda duk ya ga annabi a mafarki, hakika ya yi kyakkyawan mafarki, albishir ne daga Allah Maɗaukaki. Ka duba Silsilatu Sahiha hadisi na 341. Wannan kuma yake an yi bayani akan cewa ‘ya'yan Abu Lahabi kamar Utaiba da sauransu, ka ce annabi ya musu aure kafin su mutu sun musulunta kai. To lokacin da suka auri ‘ya'yan annabi ba musulmai ba ne? Ƙwarai kuwa, lokacin da suka auri ‘ya'yan manzon Allah ba musulmai ba ne. Daga baya ne Allah ya haramta aure tsakanin musulmi da kafiri, amma a farkon musulunci halal ne. Don haka za ka tarar da ‘ya'yan Annabi Muhammad a farkon musulunci dukkansu suna auren kafirai ne. Daga baya Allah ya nufe su da musulunta. Sannan ya ce yana son ya san ainihin sunan Ibn Hajar. Sunan Ibn Hajar shine Ahmad bin Ali, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan ya ce mace ce mai ciki kuma ta bar azumi ba ta da abin da za ta ciyar. Sai gaba za ta samu insha Allah, ana binta bashi kenan ko? Yana da kyau wasu mutane ko wani mutum to a kama ma wasu mutane wajen zama a majalisi irin na karatu ko a ko'ina ko a wani irin majalisi, wato a kama ma mutum wurin zama. Gaskiya kama wurin zama ga wani mutum bai dace da tsarin musulunci ba, amma idan mutumin ya riga ya zo ya kama wuri ya zauna, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa idan mutumin nan ya tashi saboda wata buƙata, in ya dawo dole ka bashi wurin shi. Misali, babu kyau a tsare wuri a ce wannan guri na wane ne, amma in shi da kansa ya riga zuwa ya zauna a gurin nan, To lokacin da ya tashi fa don wata larura ko fitsari ko wani abu, yana da damar in ya dawo a tashi a bashi wurinsa. Yana cikin Almughni mujallad na 2 shafi na 101, da cikin Matalib Ulil Nuha mujallad na farko shafi na 786. Mutum ne yayi sallama, mutum ne yayi sallan tarawihi raka'a 10, sai kuma ya tashi cikin dare ya sake raka'a 11. Yayi daidai? Bai daidai ba. Mun sha faɗa, abin da yafi kyau shine ka zaɓi guda. In tarawihin za ka yi, ka yi raka'a 11, to ya wadatar. Idan za ka yi tahajjud, to ka bar tarawihin can cikin dare ka yi tahajjud ɗin naka, kada dai adadin nafilar ka ya fi raka'a 11. Sai dai kuma ko da yaushe ina faɗa, wannan fahimta ta ce da kuma wasu malamai, babu mamaki ka samu fahimtar da ta saba wannan, kada ya zamanto dalilin saɓani tsakaninmu. Wani ya ce ina matsayin wanda aka yi ma ƙazafi kuma mutane suka je suka yarda har ma suna yayatawa akan ƙarya? Babu shakka zato, mummunan zato ga musulmi haramun ne. Abinda duk baka da tabbas akan shi haramun ne ka ɗauka, bare ma har ka yayata. Akwai wani malami da ya rubuta littafi mai armashi da ake kiransa Al'ukhuwa. Wallahi littafin nan yana da kima. Ya yi babi guda a cikin littafinsa tattare da matsala da ta samu musulmai. Yana daga cikin illoli da muke tare da su a wannan zamani wanda ke zama wajibi mu bar su kafin haɗuwar kan mu ta yi ƙarfi. Mu daina jifan juna da miyagun zargi, bai da kyau. Wani sai yake kuma wani irin laifi ne zai kai ga musulmi ba za a masa sallama ba, kuma in yayi sallama ba za a amsa masa ba? To babu wani laifin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi kada a masa sallama ko in yayi kar a amsa. Amma ala kulli halin malaman sunna sun nuna cewa babu laifi dan ka ƙaurace wa musulmi a dalilin wani laifi da yake na fasikanci. Misali, mutum ne yana wani zunubi, yana aikata wani zunubi wanda kai ka san yana yi, ka masa nasiha ya bar wannan zunubi yaƙi, ka bi matakan da duk za a bi na gyara yaƙi, sai ka ga tsakaninka da shi saboda tsananin ƙaunar da take tsakaninku, idan da za a ce ka daina masa sallama wannan mutumin zai gyara halinsa, sai ka ce bari daina masa sallama. A wannan bai laifi ba, amma in ka kira mutane ka ce ku daina ma wani sallama, nan kuma ka yi laifi. Domin hikimar da take tsakaninka da shi wannan mutumin, hikimar ƙin sallama don ya gane kuransa, ba sharaɗi ba ne wannan hikima ta yi amfani ga wasu mutane, tana iya amfani gare ka kai. Don haka mutum yana iya ƙin amsa sallaman ɗansa misali don ya zama ladabtarwa gare shi, don ɗansa ɗin nan ya gane cewa abin da yake nan babu kyau. Amma sharaɗinsa shine idan ɗan zai wa'aztu, ko wannan mutumin da kake ƙi masa sallama ko kake ƙin amsa sallamarsa, ƙin amsawan zai sa ya gane kuransa. Idan ka tabbata wannan ba zai sa ya gane kuskurensa ba, sai ma ya sa ya ƙara fanɗarewa, to ƙin gaisuwa gare shi kai gare ka ma haramun ne. Saboda in ka ƙi yin sallama gare shi, ka kira ya sunnar Annabi Muhammad, na ɗaya kenan. Sannan kuma in ka ƙi yi saboda ya zama ladabtarwa ne ga wancan, ya sa ya daɗa fanɗarewa. To me hikimar ƙin sallama ɗin? Sai ya zama to zunubi ne kawai. Ala kulli halin, kamar da muka faɗa, malaman sunna sun ce ana iya amfani da ƙin sallama ga wani mutum saboda yana aikata wani zunubi, ko saboda yana wata bid'a, ko saboda yana jifa da sunna. Sharaɗi in ƙin amsa sallamar ko ƙin sallaman gare shi zai zama darasi gare shi ya gane kuransa. In ba zai zama ba, to haramun ne. Ka duba Fathul Bari mujallal na 9 shafi na 908 da kuma Al-Minhaj sharhu Sahih Muslim mujallal na 13 shafi na 16. Babu shakka malamai sun yi magana akan babu laifi akai. Wannan kuma ya ce.